Ja'far Mahmud Adam har ya rasu bai taɓa aikin gwamnati ba. Muhammad Awal Adam Albani har zuwa yau bai taɓa aikin gwamnati ba. Saboda haka mu ba yaran gwamnati ba ne. Ni ina wannan magana a madadin kaina da madadin Ja'far Mahmud Adam. Babu wata gwamnati da muka taɓa cin kuɗinta don mu mata aiki ko don mu kara mata ko don mu yaƙi da wasu. Amma muna yaƙi da su Muhammad Yusuf ne saboda sun kawo aƙidojin da suka saba ma Alƙur'ani da Sunna. Iyakarta kenan. Inna ma za ni ce ta tadda mu je mu ya yi daidai da ita ma kuma gwamnati za ta yaƙe su. Amma fakar ku manta da cewa kafin su Muhammad Yusuf su ƙulla yaƙi da gwamnati, sun ƙulla yaƙi da mu ne, in kai baka sani ba. Waccan isharar da nake maka, makamai ne suka cika masallacin Indimi da shi a ranar da suka so su kashe Malam Ja'afar. Sun sha alwashi tun sallar la'asar suka zo suka kewaye masallacin ko'ina da makamai, suka ce yau sai dai uwar shi ta haifi wani, saboda ya ce a zo zai yi bayanin da bai taɓa yi ba a kansu. Duk da ya gama waɗannan bayanai, yana cikin bayani, afuwan, da bayanai suka yi bayanai, sai suka yi kukan kura, suka ga dan me ma za a jira. Billahi azim, sai da ainihin aka kashe wutar saitin inda Malam Ja'afar yake a kudindini, aka ɓoye shi, aka fita da shi, aka fita da shi ta wata mota wadda ba za a taɓa zaton ta ita ba ce, aka fita da shi kuma ta wata gate ta masallacin wadda ba ita ce gate ɗin da ake zaton za a fita da shi ba. Aka je aka kai shi falon wani gida, a nan aka ƙarasa wannan kaset ɗin. Waɗannan kasusuwan guda biyu ne Malam Jafar Mahmud Adam ya musu tonan asiri gaba ɗaya. Malam Jafar Mahmud Adam ba ya yi musu haka ba ne dan yana tare da gwamnatin Kano. Kowa ya san gwamnatin Kano har aka kashe Malam Jafar Mahmud Adam gaba take da shi har hazar yau. Kowa ya san gwamnatin SAS ta Maiduguri, har Malam Jafar ya gama tafsirin shi kakaf yake zuwa Maiduguri, gwamnatin SAS bata taba maraba da shi ba. Kai, akwai lokacin da SAS ma ya zo yana hira da tsohon gwamnan jihar Kaduna cewa yana son ma zai hana Jafar Mahmud Adam tafsiri a jihar shi. Don kasancewa to wace gwamnatin ce Jafar yake wa aiki? Gwamnatin Obasanjo ko ita ce sahun gaba wajen yaƙi da Ja'far Mahmud Adam, idan kai baka sani ba. Tafi kan intanet ka sa sunan Sunusi Lamido Sunusi, gwamnan banki na yanzu, kaga cewa in ba shi yake wakiltar gwamnatin Obasanjo ba a wancan lokacin wajen yaƙi da Ja'far Mahmud Adam. Je ka kawai ka sanya a cikin duk wani search engine, ka sa Sunusi Lamido Sunusi, ya ɗauko maka, za ka ga documents da dama waɗanda Sunusi Lamido Sunusi ya rinka raddi da sharri da ƙazafi a madadin gwamnatin Obasanjo zuwa ga Ja'far Mahmud Adam. To wace gwamnatin Ja'far Mahmud Adam yake wa aiki? To ina ga kwatin da anan Zaria Albani yake wannan maganar, ya kamata duk wanda ke Zaria ashe da cewa wacce gwamnati ce ke tare da Albani, wacce gwamnati ce za ta ce Albani ne mata aiki, wacce gwamnati ce za ta ce ta wa Albani wani abu. Babu abin da ya haɗa mu da wata gwamnati balle mu ce wai saboda mu muna ƙarƙashin goyon bayan wata gwamnati ne. A'a, mu Ƙur'ani da Sunna ɗin nan da muka ce muna karewa, shi muke karewa, kuma in muka tashi kare su ba mai wa kowa kara. Ya kamata kowa ya fahimci wannan, iyakar ta kenan. Don haka duk wanda ya taɓo su, bar ganin muna tare da kai shekara 50, in ka taɓa Ƙur'ani da Sunna a yau, ba za a kai sallah asuba ba, za mu yi baran baran da kai, sai dai in ka dawo, don dama abin da kaɗai zai haɗa mu da kai kenan. Don haka Malam Ja'far Mahmud Adam ba malamin gwamnati ba ne. To ba ni son in ce komai akan waɗannan matsalolin in tsawaita. Yanzu kaɗai abin da nake so in ja hankalin ahli sunnan Najeriya baki ɗayansu shine, bayan da gwamnatin Najeriya ta yaƙi da 'yan Boko Haram don 'yan Boko Haram sun tayar da yaƙinta, yanzu sai suka ce za su dawo masallatan ahli sunna da 'yan Izala da 'yan Salafiya su mammakale gaba ɗaya. Aiki na farko da za su yi ta sako shubuhohi a cikin masallatan. Don haka daga ƙarshe su ta kawo rigingimu ta ƙarƙashin ƙasa. Malam Musa Sahabi, sai kai a hankali, wannan masallacin naka yana daga cikin inda haka take faruwa. In ta kama yau zan ambaci suna, don san da muka yi kasan na ƙarshe a nan, kai cewa ma kai baka san abin da ke faruwa a Zaria ba. A lokacin ni ko na tuna cewa na faɗi cewa mu ko da ke bacci da ido ɗaya, to mun san menene. To a nan cikin masallacin kama akwai wannan rikicin, ka san wannan. A masallacin Gadon Kaya na Ja'afar Mahmud Adam, inda Abdullahi yake ainihin limanci.
A nan ma akwai irin wannan burbushin fitina. A nan cikin Tudun Wada akwai burbushin wannan irin fitina. A masallaci da makarantar Garkawi a yanzu haka da nake wannan magana akwai burbushin wannan magana. A masallacin Juma'a na anguwar Ma'azu, masallacin Ishaqa Yunusa, akwai burbushin wannan rikicin. A masallacin Katuru Road akwai burbushin wannan rikicin. Mu dakata a nan, zan ci gaba da waɗannan misalan in an jima insha Allahu ta'ala. Menene makasudin wannan bayanin a yanzu? Shine in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Malam Musa Sahabi, ina farawa da kanka. In ka yi sanyi da sassauci akan kore irin waɗannan mutanen, to za su ja maka matsalar da ba za ka ankara a kanta ba sai lokacin da fitina ta faru yadda ta fi ƙarfin motar tanki 5 na ruwa. A yanzu kuwa kofi guda na ruwa zai kashe ta. Shine duk wanda ya bayyana, kar a yi mishi wata kara, a kore shi ƙarara. Ba a buƙatar kuɗin shi da zai kawo na taimako, ba a buƙatar gudunmawa da zai kawo ta ranar aiki, ba a buƙatar ya zo sallah, ba a buƙatar ya zo karatu, ba a buƙatar ya zo komai a masallacin. In fa a kafa mishi dokar kwararan da masallacin yake ciki ma an haramta yi mishi bi, kamar yadda aka yi wa 'yan Shi'a a shekarun baya, wanda ina ga haka ya zaunar da mu lafiya dangane da rikici da 'yan Shi'a a masallacin nan. Tun lokacin da muka yi fatawa akan cewa duk ɗan Shi'an da muka samu a yankin masallacin nan namu, babu shakka sai dai uwar shi ta haifi wani. Muka faɗi wannan sanarwar zuwa ga gwamna, muka faɗi ga Sarkin Zazzau, muka faɗi ga area commander, lokacin Suleiman ne, muka faɗi publicly kowa ya ji. Sannan sai muka zauna lafiya, domin gwamnati ba za ta taɓa muku rikicin maganin fitina 'yan Shi'a ko 'yan Boko Haram ba, sai dai ku yi wa kanku. Gwamnati tana maganin rikici ne daidai da gwargwadon abin da ya dame ta, ba abin da ya dame ku ba. Ya kamata ku gane wannan. Don haka ku fara jin waɗannan nasihohin kaɗai. Gargaɗin kenan kuma nasihar kenan, ita ce duk inda makarantun Izala suke, ina sanar da wannan saƙo zuwa ga Abubakar Ikara, ya bi duk inda makarantun Izala suke, tun daga jihar Adamawa, Taraba, Gombe, Bauchi, Plateau, har jihar Kebbi, da duk inda suke, su bi makarantun Izala su bincika ina 'yan Boko Haram da suka dawo suka ce sun tuba. Ba tuba suka yi ba, sabon salo ne suka shiryo muku. Sun ce yanzu ne suna nan, yanzu sun canza salo ne, za su dawo su ce sun tuba, su dawo a ci gaba da wasa da dariya da su. Amma suna nan suna ainihin yin targeting ya za su akalla su kawo muku rikici a cikinku. Shine kullum su rinka haɗa debate tsakanin su da ɗalibanku. Kullum suna kashe wa ɗalibanku gwiwa akan cewa yanzu matsalar karatu aikin banza ce, ba karatu ake so ba, jihadi ake so a fita. Don haka ku kiyaye wannan maganar. To amma kafin mu tafi da nisa, daga cikin tabbatar da taken wannan kaset ɗin nawa, ban san tafi da nisa sai na sanya waccan nasihar ta Malam Ja'afar Mahmud Adam tukuna, sa'an nan sai ainihin in ci gaba insha Allahu ta'ala. Mai saurare, ka kunne ka ji abin da Malam Ja'afar Mahmud Adam ainihin zai faɗi.